ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da shida, 46, hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Suratul Ankabut, wanda insha Allah a yau za mu tashi aya ta 9 daidai. Jiya mun tsaya akan aya ta 8, walladina amanu wa amilu salihat lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Za mu tashi wa wasaina al-insana biwalidayhi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
A wannan aya ta Suratul Ankabut, aya ta 9, Allah ya ce mun umarci ɗan adam, shine wa wasainal insana. Kalmar wasaina tana nufin amarna, amarnahu amran mu'akkadan. Mun umarci ɗan adam, wato mutum kenan, biwalidaihi husnan, ya kyautatawa iyayensa gayatul ihsani, matuƙar kyautatawa. Me yasa Allah ya ce a kyautatawa iyaye? Li'annahuma sababu wujudihi, saboda iyayenka su ne sababin samuwarka a duniya. Duk wani dan adam da ka sani, iyayensa su ne sababi, dalilin samuwarsa a duniya. Da ba dan babanka ya zo duniya da mamanka ba, da babu kai. Da haka tunda su ne sababin samuwarka, babu wani abin mamaki dan an ce ka kyautata musu. Kuma walahuma alaihi ghayatul fadli wal ihsan, iyaye suna da falala, iyakar falala da kyautatawa na wajibi akan mutum, dole ne a yi musu. Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya umarci alwalidu bil infaq wal walidatu bil ishfaq. Shi uba ya ciyar, uwa kuma ta ji tausayi. Kuma idan kun lura, tsabar ɗaukan nauyi da ciyarwa da taimakawa da wahalhalun rayuwa tana kan uba, amma tsabar jin ƙai da tausayin ɗa da a shiga damuwa idan ɗa yana cikin damuwa sai uwa. Malamai suka ce inna ma amara Allahu al-aulada bi birril walidaini duna al-aks. A duk Alƙur'ani gaba ɗaya Allah ya umarci ‘ya'ya su yi biyayya wa iyayensu, amma ba a ce iyaye su yi biyayya wa ‘ya'ya ba. Kun taɓa ji? Ba a taɓa ji an ce iyaye an umarce su su yi biyayya wa ‘ya'ya ba. Amma za ka ji ana ta maimaitawa ‘ya'ya su yi biyayya wa iyaye.
Suka ce li'annal aulada jubilu alal qaswati wa adami ta'ati alwalidain, saboda su 'ya'ya an gina su ne akan kasawa, ƙeƙashewar zuciya da kuma ƙin yi wa iyaye da'a. Ma'ana ɗabi'ar ɗa ne zuciyarsa ta ƙeƙashe akan iyayensa. Ɗabi'ar ɗa ne ya ƙi yin biyayya wa iyayensa. To shine fa kallafahumullahu tabaraka wa ta'ala bima yukhalifu tab'ahum, sai Allah ya kallafa musu, Allah ya ɗora musu abin da ya saba wa ɗabi'ar tasu don ya zama ibada. Su kuma iyaye, Allah ya gina iyaye gaba ɗaya majbuluna ala rahmati. Su iyaye kullum tausayi ne da su, wa shafaqa bil auladi, akan 'ya'yansu. Don haka sai Allah ya ɗora musu abin da suka ginu a kansa na tausayi da jin ƙai da tausasawa wa 'ya'yansu. Ko kuma 'ya'ya aka ce ku kyautata musu. Allah ya yi umarni, Allah ya kafa doka cewa a kyautata wa iyaye iya kyautatawa. To amma zai iya yiwa iyayen kuma su fanɗare, su saba, su umarce ka da saɓan Allah, ko su umarce ka da shirka, ko babanka ya umarce ka da sata, ko ya umarce ka da shan giya, ko ya umarce ka da zalunci, ko ya umarce ka da wani abu wanda Allah baya so. To anan kuma ba a yi wa iyaye da'a, sai a yi haƙuri, a ba su haƙuri, a ce Allah za a bi ba su za a bi ba. Duk yanda aka ce a bi iyaye, duk yanda aka ce a kyautata wa iyaye, ba inda aka ce a bi su idan suka yi umarni da sabon Allah. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Qur'ani yace idan iyaye suka yi ƙoƙarin su dora ka, shine jahadaka, badala kullama fi wus'ihima, sun bayar da duk abin da suke da dama da iko na umarni a kanka cewa ka saba wa Allah, suka nuna kwaɗayinsu na ka saba wa Allah ko ka kafirce wa Allah ko ka yi shirka da Allah, to bai kamata kai musu biyayya ba. Fala tuti'huma fi dhalika li'annahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kada kai musu da'a akan wannan, saboda ba a yin da'a ga wani abin halitta wajen saba wa Allah, ko waye shi, ko uba ne, ba a bin uba a saba wa Allah, ba a bin uwa a saba wa Allah, kamar yadda zamu zo mu karanta a hadisi yanzu insha Allah. Ilayya marji'ukum, gare ni makomarku take, fa unabbi'ukum, zan ba ku labari. Annabau ana nufin labari, bima kuntum ta'malun, da abin da ku kasance kuna aikatawa. Allah zai ba mu labari ga duk abin da muka aikata a wannan duniya. Ai ilayya marji'ul khala'iq jami'an, makomar halittu duka gaba ɗaya tana gare ni, inji Allah. Mu'minuhum wa kafiruhum, da mu'minunsu da kafirunsu, barrihim wa fajirihim, da mai yi wa Allah da'a a cikin su da mai saba wa Allah. Yace fa ujazi kullan bima amil, zan yi sakayya ga kowanne da abin da ya aikata. Wannan akwai wa'adun hasanun liman barra walidayhi wattaba al-huda, akwai kyakkyawan alƙawari mai daɗi mai kyau ga wanda ya bi iyayensa kuma ya bi shirya. Akwai kuma wa'idi, narkon azaba, liman akka walidaihi, ga wanda ya sabawa ko ya cutar da ko ya zalunci iyayensa. Akwai narkon azaba gare shi a duniya kafin lahira, ballantana idan an je lahira kuma wuta ake shiga. Wattaba sabilar rada, kuma ya bi hanya ta ainihin wato halaka. Wannan aya da alaramma ya karanta mana aya ce da take mana bayani akan wajibcin biyayya da da'a da kyautata ma iyaye. Allah musu rahama, Allah kuma ya ba mu ikon biyayya gare su. Wannan ayar tana da sababin saukarta, dalilin da yasa aka saukar da ita, kuma akwai wata makamanciyarta a cikin wasu surori, kamar yadda ya zo a cikin suratul Luqman aya ta 15.
Akwai irin wannan ayar da suratul Ahqaf, ita ma aya ta 15, duk iri ɗaya ce. Ga wata nan kuma a cikin suratu Al-Ankabut da Allah ma ya karanta mana. Akwai wani sahabi shahararre da ake ce da shi Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya yarda da shi. Shine Sa'ad bin Malik Abu Ishaq az-Zuhri, Allah ya yarda da shi. Mahaifiyarsa sunanta Hamna bilha, Hamna bintu Abi Sufyan ibn Umayya ibn Abd Shams. Sunan mahaifiyar Sa'ad bin Abi Waqqas kenan, wanda sahabi ne sananne. To mahaifiyarsa kuma Hamna yar gidan Abu Sufyan ce. Yayin da shi Sa'ad ya musulunta, kuma Sa'ad yana cikin sahabban da suka riga kowa karɓan addinin musulunci na farko-farko. Sa'ad yana da biyayya ga iyayensa, shi yasa ake tsammanin duk wanda aka sa masa suna Sa'adu ko Sa'ad, mai suna Sa'ad ko Sa'adu, ana kyauta zaton ya zama mai bin uwarsa ne. Dan takwaransa sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya shahara wajen biyayya ga mahaifiyarsa, amma fa ba musulma bace. Kenan ana bin uwa, ana bin uba, ana yi wa iyaye da'a ko da ba musulmi ba ne. Ba sharaɗin yin biyayya wa iyaye ba ne su zama musulmi, ko da ba musulmi ba ne za a musu biyayya, sai dai idan sun yi umarni da saɓon Allah, to a nan kuma Allah ya gaya mana ba za mu bi su ba. To shi Sa'ad yana mai bin uwarsa sosai. Wata ran mahaifiyar sai ta ce da shi, ma hadha alladhi ahdatht, menene wannan sabon addinin da ka kirkiro kai kuma wannan yaro? Ta ce wallahi la akulu wala ashrabu hatta tarji ila ma kunta alayhi. Wallahi ba zan ci abinci ba, wallahi ba zan sha abin sha ba ya Sa'adu, ina shaida ma sai ka koma tsohon addinin ka na da da kake kai, ka rabu da Muhammadu, ka rabu da musulunci. Na daina ci, na daina sha, na daina yin duk wani abu na jin daɗin rayuwa. Au a muta, in ba haka ba wallahi zan mutu in baka canja addini ba. Ta ce kuma idan ka bari na mutu, ka kashe ni da yunwa, ka kashe ni da ishirwa saboda sallarka da addininka da bin Muhammadinka. Ta ce to fato ayyara bidalika abada dahari, har duniya ta tashi sai an aibanta ka, a ce ga yaron da ya kashe uwarsa don ya yi addini, ya ƙi ya bar addinin musulunci ya kashe uwarsa, za a yi ta aibanta ka. Idan ma za a kira ka a rinka ce da shi ya ƙatila ummi, ya wanda ya kashe uwarsa. Haka ta gaya wa ɗanta mai suna wa Sadu ibn Abi Waqqas. Tsohuwa ta zauna kwana guda ta daina cin abinci, dare guda ta daina ci, ta daina sha, ta kwana ta yini, ta ma ƙara ta ce wallahi ba zan ma shiga inuwa ba, duk zafin ranar da ake a rana zan yi ne, sai ka daina addinin Muhammadu, sai ka daina musulunci, sai ka dawo addinin kafirci. Tsohuwa ta waye gari ta galabaita, ta fara yankwanewa, tana motsewa, ita fa da gaske take yi. Ko dai Sa'adu ya bar addinin nan, in ya so ta dawo da cin abinci da sha. Shine yajin aikin cin abinci da sha da aka samu kenan tun farko. Idan mutum ya ga ya isa da kai malam, sai ya ce da kai in baka daina abu kaza ba, ya daina ci ya daina sha. To tunda ya san a ɗimauce kake, kana son sa kana ƙaunarsa, sai ka yi. Kamar yanzu matarka ne idan ta ga kayi zurfi a cikin abin, sai ta zuciya ta ƙi cin abinci. Yau bata ci ba, gobe bata ci ba, ta tabbatar za ta gigita ka. Kai ma sai ka ga wani zazzaɓi zazzaɓi yana kama ka. Ka yi magana ta ce ai ba zan sake cin abinci a gidanka ba.
Ba zan sake shan abin sha a gidanka ba sai ka yi min kaza, ka yi min kaza. To me kike so? Ta ce lafiyayyar kujerar Makka da sabuwar mota ta miliyan 15.7. Sai ka ce ba damuwa, ki haƙuri ki ci abincin, za ki je Makka, mota kuma ki faɗi kalar da kike so za a kawo ta. Kai da kake kabbara, watakila kai ma mai rauni ne, kai ma hakan za ka yi. Mata masu gidan rana, wanda ya ci alfahari a kanku da alwashi shi kuke ɗagawa sama ku buga. Mai shiru-shiru wanda baya magana shi ke niƙa ku yake murƙusa ku. Mata kenan, Allah ƙara daraja da ɗaukaka. Mun gaishe ku. Su ne sarakunan asali ai. Ai duk wani sarki mai rawani ai baya sarauta ai. Ai mace a gida ita ce sarauniya. Ku da yake 'yan kwanan bakin ƙofar gida ne, kun san me ake ciki. Allah shirye ku ya yaye muku wannan yanayi da kuke ciki. Allah kawo auduga da masara ko? Sadu ya ce, wallahi ya umma, wallahi ya umma, shine yaro yake cewa umma, su ma Larabawa cewa suke umma, ba shi shi uwa, abu shi ce baba ko abi. Law kanat laki mi'atu nafsin fa kharajat nafsan nafsan. Sa'adu ya fara magana kenan, mai biyayya wa uwa, yace wallahi yau kam ya umma, da kina da rai 100, ran nan ya rinka zarewa ɗaya bayan ɗaya, ma taraktu dini, wallahi ba zan taɓa barin addini na ba. Duk ƙaunar da nake miki da soyayyar da nake miki ba za fa ta sa in bar addinin musulunci ba. Fa kuli wa in shi'iti fala ta'kuli, ko ki ci abinci ya ke tsohuwata, ko kuma karki ci, addinin musulunci dai ba zan bar shi ba. Aka buga, aka buga, aka buga, yace wallahi tallahi sai dai in tsohuwan nan za ta mutu ta mutu, akan ya bar bin Muhammadu, akan ya bar bin addinin musulunci, yace wallahi sai dai ta mutu. Tsohuwa fa ta ga tabbas yaro fa ya kafe, ta ɗauke tsammani, ta ga mutuwa ta zo mata fafur za ta kwashe ta, sai ta ce a kawo ruwa, a kawo abinci. Wallahi malam, Hamna kenan binti Abi Sufyan, ta kwankwaɗi ruwanta, ta sa aka kawo girki ta ɗiba. To bayan wannan abun ya faru, Allah sai ya saukar da wannan aya da alaran ma ya kamata ya karanta mana, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan iyaye suka yi ƙoƙari suka ɗora ka akan abinda za ka yi shirka da ni ko kafirci, to kada ka yi musu da'a. Kun ga anan ashe ana yi wa iyaye da'a da biyayya ne idan sun yi umarni da mai kyau, sun yi umarni da kyakkyawa, ba wai sun yi umarni da mummuna ba. Kuma Allah ya umarci Sa'adu ya ce ya bi mahaifiyarsa, ya kyautata mata, ya bi iyayensa gaba ɗaya, ya kyautata musu, kada ya saba musu. Amma in sun yi umarni da saban Allah, to hadisi ya zo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo shi a cikin Sharh Sunna. Yan uwana musulmi, akwai ayoyi da yawa da Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana akan abi iyaye. Dole ne bin iyaye, ba alfarma bane, wajibi ne, tilas ne. Dan arziki, dan alheri, dan albarka shine yake bin iyayensa kuma yake kyautata wa iyayensa. Duk wanda ya wayi gari yana saba wa iyayensa shine uququl walidain, to wallahi tabbas dan wuta ne. Kuma aljanna, aljanna da kuke gani, aljanna tana ƙarƙashin tafin ƙafar iyaye ne, sai sun ɗaga maka ka shiga, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisi akan haka.
Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Har da aka zo magana akan banu Isra'ila kar su bauta wa kowa sai Allah, aka ce a kyautata wa iyaye. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin yaqulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum muridun. Cikin suratu al-Baqara aya ta 83. A wata ayar a cikin suratul Nisa'i Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, aya 36. Ku bauta wa Allah kada ku yi shirka da shi da komai. Ya dada cewa wa bil walidaini ihsana, iyaye fa ku kyautata musu. Wa bidil qurba, dangi na kusa, wal yatama, marayu a kyautata musu, wal masakin, miskinai a kyautata musu, wal jari dhil qurba, makoci na kusa shi ma a kyautata masa, wal jari junubi, da makoci na nesa shi ma a kyautata masa, was sahibi bil janbi, da matarka ita ma ka kyautata mata, wa ibn sabil, da dan tafarki mai tafiya na hanya matafiyi a taimaka masa, ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. A wata ayar a cikin suratul An'am aya ta 151 Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ya dada cewa a kyautata wa iyaye. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku, mu muke azurta 'ya'yanku. Arzikinka daban, arzikin ɗanka daban. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha ma batana wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasakum bihi la'allakum taqiluna. A wata ayar a cikin suratul Luqman Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. A cikin suratul Luqman wahnan ala wahn, a cikin suratul Al-Ahqaf kurhan wa wada'athu kurha, shi kuma ne ya ce wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi. Anan Allah nan ma ya karanta mana wa in jahadaka litushrika bi ma laysa, amma a cikin suratul Luqman ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Anan gurin cikin suratul Luqman Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna, amma anan Ahqaf ya ce ihsana, duk dai abu guda ɗaya ne. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimina. Duka wannan a cikin surar Al-Ahqaf. Duk waɗannan ayoyi ne misalai kaɗan da suke magana akan wajibcin biyayya ga iyaye. ‘Yan uwana, wanda yake neman rabo, wanda yake neman ya gama da duniya lafiya, wanda yake neman alheri da albarka, wallahi ya bi iyayensa, wallahi ya kyautata wa iyayensa. Kada ka cutar da iyayenka, kada ka shiga hakkin iyayenka. Iyayenka suna da matsayi, suna da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka fifita iyaye da biyayya ga iyaye akan jihadi. Bin iyaye ya fi jihadi. Hadisi ya tabbata, Muawiya ibn Jahima, Jahiman ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina neman shawarar ka, zan tafi jihadi. Manzon Allah ya ce da Jahima, sahabi ne, ya ce alaka walida, kana da uwa ne a raye? Jahima ya ce ƙwarai. Manzon Allah ya ce izhab fa akrimha, ba jihadi akan ka, maza maza je ka girmama mahaifiyarka. Fa innal jannata inda rijlaiha, aljanna tana daidai ƙarƙashin ƙafafuwar uwa. Ka je ka kyautata wa uwarka, ya fi jihadi. A wata riwaya Jahima ɗin ya zo gurin manzon Allah ya ce inni aradtu an agzuwa, na yi niyya zan tafi jihadi, zan tafi yaƙi ya Rasulullah. Faji'tuka astashiruka, na zo ina neman shawararka ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce da shi alaka walida, Ko kana da uwa? Jahima ya ce na'am. Manzo Allah ya ce izhab izhab falzamha. A wannan riwaya, tafi ka lazumci uwarka, ka zauna tare da ita, fa innal jannata inda rijlaiha. A can kuma fa innal jannata, yau haka ne, aljanna tana ƙarƙashin wato kafafuwan uwa. Haka Imam al-Baihaqi ya kawo wannan hadisi a cikin Shu'abul Iman, malamai suka ce hadisi ne sahihi. Bayan nan ana gabatar da biyayya ga iyaye akan kowa. Matsayin iyaye ya wuce duk abin da kake tsammani. Kuma idan mahaifi ya umarce ka ya ce ka rabu da matarka saboda wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a, to kai mai ɗa'a duk yadda kake son matar. Na ce muku saboda wani uzuri karɓaɓɓe. Idan mahaifinka ya fahimci ka auri matarka tana zaluntarka ko tana shiga haƙƙi ko ta lalata dangi, yana da dama ya ce ka rabu da ita. Ai Annabi Ibrahim ya ce wa Annabi Ismail ya rabu da matarsa. Da haka a nan uba ya fi mata. Soyayyar da kake yi wa uba ya fi ta soyayyar da kake wa matarka. Haka uwa. Riwaya ta zo kamar yadda zo a cikin Sahih Ibn Hibban, hadisi ingantacce, Hamza ibn Abdullah Ibn Umar daga baban shi ya ce kana tati imra'atun, a ƙarƙashi na akwai wata mace da na aura, wa kuntu uhibbuha, ina son ta, amma wa kana abi yakrahuha, babana baya son ta. Ashe tun ba yau ba ne aka iya samu ko aka fara samun mutum yana da matarsa amma ubansa baya son matarsa. Wani uzuri yana iya gindayawa a rayuwa. Wannan bawan Allah ya ce fa amarani abi bi talaqiha fa abaitu. Babana ya ce in saki matan nan, ni kuma na ƙi na sake ta. Kwatsam Umar ya je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaji abin da ya faɗa, kaji abin da ya faru. Wannan ya umarci ɗansa ya sake matar, ya ƙi saki. Manzon Allah ya ce da shi, ya Abdullah, ya kai Abdullah, talliqha, je ka sake matarka, tunda babanka ya baka umarni kuma ya fi ka gaskiya kuma yana da hujja a kanka. Ashe zai iya yiwa idan matarka tana aikata wani abu ba daidai ba, kai kuma matsoraci ne, baka iya hukunci a kanta. Wataƙila ta zo da raba zumunci, wataƙila ta zo da tsafe-tsafe, wataƙila ta zo da zalunci, ko ta zo da Taraba kama da iyayen. Dan akwai matar da in ba sa'a kai ba sai ta raba ka da iyayenka. Akwai matar da in ba sa'a kai ba sai ta raba ka da uwar da ta haife ka. Akwai matar da zaka ga ba ta son uwarka sam, wai kuma wai matarka ne, wai tana son ka. Duk sha'anin mahaifiyarka in ka ɗauko za ga ba ta so, ka kula da ita sosai. To wannan wace irin mata ce tana son ka amma ba ta son uwar da ta haife ka? Kuma sai ka bincika mai uwarka ta mata. Kawai kishi ne irin nasu na mata, ko an je an zugo ta, karki yadda ki bi uwar miji, karki yadda uwar miji ki sake mata, in kika ƙyale ta za ta kashe miki aure, za ta yi miki kaza. Sai ga matarka tana ta shan kanshi, tana ta gaba, tana kiyayya da wato uwar da ta haife ka, ba tare da wani uzuri da sababi ba. To a irin wannan, idan mahaifiya ta zuciya ta ce sai an rabu da ita, to tana da hujja, sai a rabu da ita, kamar yadda wannan riwaya ta tabbata. Na ce muku tana da hujja, ba wai akan son zuciya ko akan ra'ayi ba. Dan duk waɗannan da suka umarci 'ya'yansu su sake matansu sun fi 'ya'yan gaskiya. To kai ma idan babanka ya fi ka gaskiya, mahaifiyarka ta fi ka gaskiya, ta fi ka hujja, ta umarce ka ka sake matarka, to darajar iyaye ta kai ga kai wa iyayenka da'a ka rabu da ita, duk soyayyar da kake da matar. Ana fifita iyaye akan 'ya'ya. Wani bawan Allah, hadisi ya zo a cikin Bukhari, mutane ne guda uku suka yi tafiya cikin waɗanda suka gabace mu. A cikin kissar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shine sun yi tafiya suka shiga wani kogo, sai dutse ya zo binne su. Hadisul ghar ake cewa. Ai wannan afwan, dutse ya zo sun shiga wannan kogo, ya zo rufe su, ya danne su gaba ɗaya.
Aka ce kowa ya tawassuli da kyakkyawan aikinsa don a samu a kuɓuta, ga mutuwa ta zo kuma rai bai fita ba. To daga cikinsu wani sai ya ce zan yi tawassuli da aikin da na yi na biyayya wa iyaye, ko Allah zai yaye mana bala'in da muke ciki. Ɗayansu ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, in kana li abawani shaykhani kabirani, ni ina da iyaye guda biyu, dattawa ne masu shekaru, nakan je daji in tatso nonon dabbobi ko shanu, ina kuma da 'ya'ya suna kukan yunwa, da iyalina na ba su suna cikin kukan yunwa da wahala. Ya ce idan na zo sai na fara zuwa gidan iyayena in fara ɗaukan nonon nan don shi ne abincin darensu, in ɗauki nonon nan in ba wa iyayena sai sun sha sun ƙoshi sun rage, sannan ɗauka in kai wa matata da 'ya'yana. Ya ce wata rana na taho na ji yarana suna kukan yunwa a gida, na zo gida in ba wa iyayena na samu su kuma sun yi bacci. Ya ce haka na tsaya da ƙwaryen nonon nan a ƙofar gida. Ya ce ni kuma ba zan iya tashin babana yana bacci ba, kuma ba zan iya tashin mahaifiyata tana bacci ba. Ya ce haka na kwana da ƙwaryen nonon nan a ƙofar gida ina riƙe da ita, ‘ya'yana suna kukan yunwa, na ce ba zan kai wa ‘ya'yana nonon nan su sha ba, iyayena ba su sha ba, dole sai na fifita iyayena akan ‘ya'yana. Haka na kwana sai da asubahi ta yi, na san lokacin sallah ya yi, na ji motsinsu na miƙa musu, suka ɗiba suka sha suka rage na suka bani na kai wa ‘ya'yana. Ya ce ya Ubangiji, idan na yi wannan ladabi wa iyaye da kyautata wa iyaye don kai na yi, Allah ka yaye mana halin da muke ciki da bala'in da muke ciki. Kawai sai dutse ya janye gar, dutse ya kauce kawai. Hadisi ya zo ya ce suka fita suna tafiya. Kenan aikin da ya yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Yanzu ku duba wannan tsabar son iyayensa, tsabar girmama iyayensa, ya fifita ya taimaka wa iyayensa akan 'ya'yansa. Mu yanzu yau idan Allah ya rufa mutum asiri, ya manta da wahalar da ubansa ya yi da shi, ya manta da kuɗin makarantar da ubansa ya biya masa, ya manta da hidimar da ubansa ya masa da shi da mahaifiyarsa. Sai kaga mutum ya samu arziki, shi yana cikin inuwa ya bar ubansa a rana, yana cikin wadata ya bar ubansa cikin talauci, yana cikin ƙoshi ya bar ubansa cikin yunwa, yana gida mai tsada ya bar iyayensa a gidan kara, yana cikin yalwa da shi da 'ya'yansa da matansa, amma ubansa rigar arziki bai da shi. Irin wannan mai arziki yayi asara, irin wannan mai arziki bai da albarka. Duk wanda ya tara dukiya, dukiyar bata sa masa tausayin iyayensa ba, wallahi bai ci sa'an dukiyarsa ba. Ku taimaki iyayenku, kuma taimakon iyaye baya talautar da mutum. Duk wanda ya ɗauka ya bawa iyayensa, wallahi bai yi asara ba, sai albarka da zai samu a dukiyarsa. Su iyaye haƙuri ne da su, su baka ka ci ka sha, su haƙura su kwana da yunwa. Kai kuma yanzu bayan ka girma, ka ci ka sha ka ƙoshi da matarka da 'ya'yanka, su kuma iyayen naka ka bar su kwana da yunwa. Kullum kana kan hanyar hajji da umra kai da matarka, amma babanka yana nan ko airport bai taɓa zuwa ba. Kullum kana yawo a ƙasashen duniya, kana hawa jirgin sama, mahaifinka bai taɓa zuwa ko ina ba. Mahaifiyarka tana nan, an yi magana ce kai da Allah hajja ba ta da lafiya, ciwon kafa take yi. An ce ma mai ciwon kafa baya zuwa aikin hajji, akwai keke ai. Ai suna iya yi akan keke, suna iya yi akan mota. Yanzu har dawafi ana yi akan mota, a cikin harami ana yin dawafi da mota, ana sa'ayi da mota, ana yi akan keke. Kuɗi ne kawai za a biya. Da Mina da Arfa da ko'ina duk akwai mota, akwai jirgi. Ashe ba uzuri ba ne mutum ya fake da tsohon ubansa ya ƙi taimakonsa ya tallafa masa. Tsohon da ya kusa zuwa lahira ba shi ya fi cancanta ka haɗa shi da Allah ba, ya je ya ɗan ɗawafinsa da sa'ayinsa, wataƙila baɗi ba da shi za a yi ba. To irin halin da muke na riƙon sakainar kashi wa iyayenmu, labarin bai da daɗi. An fifita biyayya ga iyaye hatta akan hijira. Riwaya ta zo daga Abdullahi ɗan Amr, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya manzon Allah, ina so zan je jihadi. Manzon Allah ya ce kana da iyaye ne? Sai ya ce ƙwarai.
Sai manzo Allah ya ce to ka tafi, ka je ka yi jihadin akan bin iyayenka, ka haƙura da hijira, ka haƙura da jihadi, ka je ka bi iyayenka. Saboda falalar iyaye, an ce mutum ya je ya musu aikin hajji ga waɗanda ba su samu daman zuwa ba. Idan babanka bai taɓa aikin hajji ba ya mutu, ko kuma yana raye bayi da lafiyar da zai iya zuwa, za ka iya zuwa kai masa aikin hajji. Wannan duk ya halatta, kamar yadda riwaya ta zo ta Fadlu ɗan Abbas lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya shi. Daga cikin hakokin iyaye akan mu, ya koyan uwana, yi musu da'a da kyautata musu. Dole ne a bi iyaye, dole ne a kyautata wa iyaye. Kada ɗa ya zagi ubansa, kada ɗa ya yi jayayya da ubansa, kada ɗa ya yi faɗa da mahaifiyarsa. Yana cikin manya-manyan zunubai bila khilaf, babu saɓani tsakanin malamai, kamar yadda ya zo daga Abdullahi ɗan Amru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Yana cikin mafi girman zunubi mutum ya tsine wa iyayensa. Aka ce ya manzon Allah, ya manzon zai yi mutum ya tsine wa iyayensa? Wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Yau ya za a yi mutum ya tsine wa iyayensa? Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa zai iya yiwa idan ka je ka tsine wa wani, shi ma ya tsine wa naka iyayen, ko ka zagi baban wani, shi ma ya zagi naka uban, ka jawo wa babanka zagi. Kenan kar ka zagi uban wani dan kada shi ma ya zagi naka uban, saboda ai naka uban bai fi nashi uban ba. To kuskure ne mutum ya buɗe baki ya zagi uban wani, shi kuma wancan shi kuma ya zagi naka uban, ka jawo wa ubanka zagi. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, yana cikin manya-manyan zunubai. Sannan a yi musu da'a, kada a saba musu, sai dai in a cikin abin da suka umarta akwai fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mun karanta, wa in jahadaka ala an tushrika bi ko litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Sannan kuma kada mutum ya daka wa iyayensa tsawa da magana, ba a yi. An hana mutum ya bayyana saba wa iyaye a fili. Babanka ya ce kaza, ka ce a'a ba za a yi ba, ba a yi. Ko da ko baka yadda da abin da ya faɗa ba, sai dai kai shiru. Wannan shine addini. Ba a raddi wa uba. Babanka ya faɗa ka ce za ka mai da martani, baka da albarka. Ko da abin da ya faɗa ba haka ba ne, ya saba wa fahimtanka da ra'ayinka, to sai ka ce baba dai ba ku fahimce ni ba kawai, shikenan a ci gaba da magana, ba a fahimce ni ba. To kaga akwai girmamawa. Ballantana mutum ya ce wa babansa ƙarya yake. Wala a gabana wani yaro wata rana suna magana da ubansa, ya ce wa babansa ƙarya kake. ‘Yan duniya kenan, ‘yan zamani, ‘yan boko, ba tarbiya. Ya ce uban ƙarya yake, kuma uban ya kama rantsuwa, wallahi tallahi na rantsa da Allah kuwa. Shirme. Ai lokacin da ya ce masa ƙarya yake, ya kamata ya kafa masa mari, ya zabga masa tafi a fuskarsa, ya rinka ganin wani duhu-duhu tukuna. Wadda ke na yi zafi ko arma? To ya ladabtar da shi. Ba a ƙaryata uba, ba a saba wa uba. Kuma kullum ana gaya wa baba kalma ko uwa ana gaya musu kalma ne mai girma mai taushi, wa kullahuma qawlan karima. Riwaya ta zo ingantacciya daga Abdullahi bin Amru, ya ce wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce zan yi maka mubaya akan hijira. Ya zo zai yi hijira, amma ya taro ya bar gida, ya bar iyayensa suna kuka. Aka ce ya labarin iyayenka? Yace na baro suna kuka. Manzo Allah ya ce ai ba maganar hijira, irji ilaihi ma fa adhikuma kama abkaitahuma. Koma wurin babanka da mamanka ka sa su su yi dariya kamar yadda ka sa su kuka. Hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi a cikin Al-Adab al-Mufrad. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne sahihi kamar yadda ya zo a cikin hadisi Sahihul Adab. Ana ciyar da iyaye a lokacin da shekarunsu ya kai. Duk lokacin da babanka ya girma dole ne ka ciyar da shi. To ai ba sai na ja maka aya ba, ba sai na ja ma hadisi ba. Kai lokacin kana ƙarami ba shi ya ciyar da kai ba. To yanzu ya girma, Ya yi ritaya, ya gama aiki, ciwo ya kashe shi ko ya kwantar da shi, baya fita kasuwa, baya iya zuwa, to wa zai ci da shi? Dole ɗansa ne zai ci da shi, ko ‘ya'yansa ne za su ci da shi. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, ‘ya'yan wannan zamani fa iyayensu su suke ciyar da su ɗaiɗaikunsu. Yanzu misalin mai gida ne zaka ga yana da ‘ya'ya 15, 20, kowannensu ya je jami'a, kowannensu ya yi digiri, wani ya yi diploma, wani yana aikin banki, wani yana kasuwa, wani yana kaza, wani yana siyasa, wani yana kaza, wani yana kaza. Ga baki ɗayansu a yarintarsu ai ba a rana ɗaya suka zo ba, a lokaci daban-daban suka zo. Ubansu ya ɗauki nauyinsu ya taimaka musu. Gaba ɗaya iyayenmu rayuwarsu ta ƙare akan taimakawa 'ya'yansu. Insha Allah idan uban nan ya girma, ciwon suga ya tsaunar da shi, hawan jini ya tsugunar da shi. Dama waɗannan su ne ciwukan da suke kwantar da dattawa: ciwon suga, hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ƙafa, ciwon kaza, ciwon kaza. Waɗannan 'ya'ya nasa guda 15, sai a kasa samun yaro ɗaya a cikin wannan 'ya'ya, yaro ɗaya a cikinsu da zai iya ɗaukar nauyin gidan. Sai an yi karo-karo, wallahi tara kuɗi ake yi, tax ake sawa: wane ka aiko 10,000, wane 20,000, wane 5,000. Hajiya Dudu, mijinki mai kuɗi ne, za ki rinka aiko 7,300. Hajiya wance, mijinki talaka ne, ki rinka turo 2,000. Sai an yi karo-karo za a iya saya wa uban kuɗin maganin suga. Sai an yi karo za a iya taimakawa uwar kuɗin da za a kai ta gadon asibiti a kwantar da ita. Amma kar ku manta, wannan uban fa shi kaɗai ya ɗauki nauyin university ɗin karatun yaran nan gaba ɗaya. Kuma abin da zai bakanta maka, ɗaya daga cikin yaran nan yana da halin da zai iya ɗaukan nauyin uwar da uban gaba ɗaya, amma ƙyashi da baƙin ciki na 'ya'yan zamani, yana ganin ba zai iya ɗaukan nauyin iyayensa, gwanda a raba kowa ya rinka bayarwa. Wannan shine halin rayuwar da ake ciki. Abin tausayi, uba ya je ta tara wa kansa uban bashi wai dan waye gina waɗannan 'ya'yan. Ka je ka taro rikici wai dan ka tara wa 'ya'yan wannan zamani kuɗi, 'ya'yan zamanin da bashi ba sa iya biya wa ubansu bashi. Da yawa yau iyaye, idan uba ya mutu ya bar uban bashi a kansa, wallahi ba kowane ɗa ne yake biya masa bashi ba. Kuma idan ba ku sani ba, ku je ku tambaya, za a ba ku labari. Wani mutum ya faɗi ya mutu ya bar tarin bashi. Aka bincika, tsabar wahalar iyali, ɗaukan nauyin 'ya'yansa da aurar da 'ya'yansa da hidimar matansa da wahalhalu shine yasa ya ci wannan bashi, ya faɗi ya mutu ya bar bashi. Wallahi da aka zo raba gado, aka ce akwai bashi ana bin Alhaji, yaran nan mitin suka yi gaba ɗaya, suka ce ko kobo ba za a taɓa musu ba, ko kobo ba za a taɓa musu ba. Aka ce ubanku ne fa ya ci bashi, suka ce to mu muka ci. ‘Ya'yan wannan zamani kenan. Shi yasa ya kamata mutum ya taka tsantsan wajen tarawa kansa bashi wai don ya ciyar da 'ya'yan wannan zamani ko ya ɗauki nauyin 'ya'yan wannan zamani. Ka bi a hankali, ka bi sannu, ka yi iya abin da za ka iya yi. Abin da ba za ka iya yi ba, ka ce kowa ya sa hannu a zo a taimaka. Amma ka zo ka tara kanka nauyi, ka wayi gari 'ya'yan sai dai su guje ka. A je abin ne ka a kabari, ɗanka zai iya shekara 3 ya ma manta da ina kabarinka yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An wajabta mana mu ciyar da iyaye, mu taimaka musu. Ku ji, bari ku ji wani hadisi wanda mai Hidayatul Al-Murshidin ya kawo, shafi na 474. Hidayatul Murshidin wani littafi ne. Wato wani yaro ne ya kai kukan babansa gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yaro ya kai kukan mahaifinsa gurin Annabi. Me kukan da ya kai? Cewa babansa yana ɗauke mai dukiyarsa. Sai aka ce a zo da uban. Sai aka zo da uban. Da aka zo zuwa da shi, sai aka zo da shi, ashe tsoho ne yana ta togara sanda, da ƙyar yake tafiya. Ga gajiya, ga makanta, ga ciwon ƙafa, da ƙyar yake tafiya. Ya tawakka'u ala asa, yana dogaro da sanda. Aka tambaye shi aka ce, kai ya aka yi kake cin dukiyar ɗanka? Ya ce, innahu kana da'ifan wa ana qawi, wa faqiran wa ana ghani, fa kuntu la amna'uhu shay'an min mali. An yi rayuwar da Wannan yaro nawa mai kuɗin da mai rauni ne shi, ni kuma ina da ƙarfi, ni nake ciyar da shi. Don Allah malam, akwai wani yaron da ya tsallake haka? Da ai kai da'if ne, da kai talaka ne, da kai mai rauni ne, babanka kuma mai ƙarfi ne, babanka yake ɗaukar nauyinka, yake ciyar da kai, babanka ya biya maka kuɗin makaranta, mahaifiyarka ta goya ka, ta sha wahalarka da zuwa asibiti da renonka, suka cire na aljihunsu, suka sai da gonarsu, suka maka hidima, suka yi maka kaza, suka yi maka kaza. Yanzu kuma ka samu wadata, su kuma sun zama masu rauni. Ai abun juyawa yake yi. Yanzu kai ka girma ka samu, babanka kuma ya tsufa. Ka girma ka yi arziki, babban ɗan kasuwa, mahaifiyarka kuma ta talauce. Ka zama babban ma'aikacin gwamnati, babanka ciwon suga da ciwon ƙafa ya ajiye shi a gida, ya yi ritaya a wajen aiki, kasuwa baya iya zuwa. Yanzu kaga an juya, kai ne mai ƙarfin, shi kuma mai rauni. Lokacin da kai kake mai rauni ƙarami, uban ya ciyar da kai, ya ɗauki nauyinka, ya taimaka maka. Yanzu kai kuma lokacin da ubanka yake mai rauni, kai kake da ƙarfi, kai kuma ka guje shi. Matakka ta fi cin dukiyarka akan ubanka. Matakka ta fi cin moriyarka akan mahaifiyarka. Bawan Allah ne ya ce da shi talaka ne wannan yaron, ni kuma mawadaci ne. Ya ce ban taɓa hana shi dukiyata ba yana yaro ƙarami. Ya ce wal yawma ana da'ifun wa huwa qawi. Yau rayuwa ta kai ga ni na tsufa, gani ina dogara sanda, babu ci babu sha, shi kuma yana da ƙarfi. Wa ana faqir wa huwa gani, ni talaka ne, shi mawadaci ne. Wa yabkhalu alayya bi malihi, yana mun rowar dukiyarsa. Kawai sai annabi ya fashe da kuka. Manzo Allah yake cewa babu wani dutse a duniya, ba wani itace a duniya, babu wani abu a duniya da zai ji labari da wannan kissa da wannan dattijo ya bayar akan shi da ɗansa face sai yayi kuka. Manzo Allah ya juya ya ce wannan yaro, anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka na babanka ne, kai da dukiyarka na babanka ne. Wannan hadisin akwai irinsa a cikin Abu Dauda. Manzo Allah ya ce da kai da dukiyar taka ita ubanka ne, da kai da abin da ka mallaka ai na ubanka ne, na mahaifinka ne. Ana yin addu'a wa iyaye, ana neman musu gafara a wurin Allah, ana sauƙaƙa sauti wa iyaye, ba a ɗaga wa iyaye sauti, Allah ya hana a ɗaga musu sauti. Kamar yadda aka wajabta mana in sun shiga buƙata suka nemi taimakon mu ko ba su nema ba, dole ne yana cikin wajibin albirru kyautata musu, a ciyar da su. Ka daina zuwa kana cin abinci mai kyau, iyayenka suna kwanan yunwa. Ka daina zuwa matarka tana cikin inuwa da AC, babanka yana kwana da mafici. Ka daina zuwa gidanka ana shan ruwan roba, ubanka yana jan ruwan rijiya. Tsohuwarka tana surfe a ƙauye, mahaifiyarka sai ta je bayan gida ta ciro lalo ta yi miya da shi. Matarka tana Abuja tana kwance, tana da 'yan aiki guda 15. Ka yi bulbul, ka yi haske da kai da 'ya'yanka da matarka, amma mahaifiyarka in ta fito kamar daga kabari ta fito. Me amfanin dukiyarka? Me amfanin mulkinka? Me amfanin sarautarka? Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai shine, ya koyan uwana, wai yaya ake sabawa iyaye? Menene sabawa iyaye? Misalai na sabawa iyaye. Abdullahi dan Amru, Allah dan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa ibka'ul walidaini min al-uquqi. Duk wanda wani larura da tsautsayi ya sa ubansa ya kuka, to wallahi an rubuta shi cikin masu sabawa iyaye, kuma sai Allah ya kona shi. Duk inda za ka yi, kar ka yadda ka yi wani abun da za ka sa babanka kuka. Umar ibn Zubair ya ce duk wanda ya kalli ubansa ya sa mai ido, ya tsura wa ubansa ido, idan ka ya shiga idon ubanka, ma'ana ka zare ido ka kalli ubanka, ya kalle ka, ku haɗa ido saboda tsagiranci, ya ce kai ma kana cikin masu sabawa iyaye, kuma sai Allah ya ƙona ka. Kenan ba a zura wa iyaye ido gahu, ba a yi. Idan ya kalle ka sai ka sunkuya. In kun haɗa ido sai dai a yi murmushi, amma ba wai kana gaya masa magana kana nuna shi yana nuna ka ba, ko kana zare wa ubanka ido ba. Ba a zare wa uwa ido, ba a zare wa uba ido. Muhammad bin Sirina yake cewa duk wanda ya tafiya gaban ubansa, ana tafiya ka wuce ta gaban babanka, To ka saba wa ubanka, kuma sai Allah ya ƙona ka. Man masha baina yadai abihi faqad aqahu. Wanda a tafiya ya wuce ta gaban babansa, reni ne ka wuce gaban babanka, reni ne. Ko a mota ne, sai dai ka sa shi a gaba, kai kana baya, sai dai in shi ya yadda ya zauna a kujerar baya, kai ka hau gaba. Suka ce sai dai in za ka wuce gabansa ne, kaga ƙaya ka cire masa, ko kaga wani dutse ka cire masa. Suka ce wa man da'a abahu bismihi faqad aqahu. Duk wanda ya kira sunan babansa da sunansa directly, to ya saba wa Allah, ya saba wa iyaye, kuma sai Allah ya kona shi. Sai dai ka ce ya abati. Shari'a ta hana ka kira babanka da sunansa. Kamar misalin sunan babanka Dauda, kawai a ji kana cewa Dauda, ka kira babanka ce Dauda ubanka. Sunan babanka Musa, ka ce Musa ubanka. Sunan mahaifiyarka Maryamu, ka rinka cewa Mero. Duk wanda ya kira uwarsa da sunanta, bai ce mama ba, bai ce anti ba, ka ga idan ubanka ka kira shi ƙarara. Sai dai in a makaranta ne a ce kai ɗan waye, shi kuma wannan labari kake bayarwa, ni wane ɗan wane ne, dole sai dai ka ce baba, ko ka ce anti, ko ka ce mama. Mujahid yake cewa bai halatta ba, bai kamata ba, la yanbaghi lil waladi an yadfa yada walidihi idza darabahu. To bai kamata ba ubanka yana dukanka ka tura hannunsa, sunkuyawa za ka yi ta duka kai haka kawai, ita da ka. Ko ku yi kabbara ko ba ku yi kabbara ba, haka abin yake. Waye ya faɗa? Imam Mujahid ne. La yanbaghi lil waladi an yadfa walada yada walidihi idza darabahu. Bai kamata ba uba yana dukan ɗa, wai ɗa ya tura hannun uban, reni ne. To ban sani ba Mujahid ko zai bari a ɗan gudu, wallahu alam. In mutum ya sha duka, ina ga ya ɗan gudu da ya ba laifi. Ai yana cikin rashin ladabi mahaifiyarka ko mahaifinka yana duka ka riƙe hannunsa. Akwai uban da ya zo yana dukan ɗansa, to gaskiya ɗan ya fi shi ƙarfi. Da ya dake shi duka ɗaya sai ya riƙe hannun, sai uban yana ka sake ni fa. Yaro ya shiru, yayyayyayi ya karɓe, yana ba za ka sake ba ko to za ka gani. Yayyayi ya ƙwace bulalan nan. Wani abokinsa ya ce wane ƙashinka ya tsufa, ka haƙura, yaron nan yanzu yake ji da ganiyarsa, wallahi ya riƙe abu za ka yi karɓa ba. Malam, in kai wasa ƙaramin ɗanka in ya riƙe abu, wallahi sai ka yi da gaske ka karɓa. Ka kula da kyau. Wani ya zo wai zai daki ɗansa, wai ya bi shi da gudu. Ru, kana tsammanin na tsufa ne, ya bi uban da gudu. Sai da suka je suna cikin gudu kawai yaro sai irin waskiyan nan ya taka birki ya kwanta, sai uban ya zo ya samu katanga gagau sai ya daka, sai ga haƙwaransa a baki, ya fasa masa baki, ya faɗi sai ya gurɗe. Ka gurɗa ni ko? Ka gurɗa ni ko? Yaro ya yi gaba. Uwarsa ta ce, Alhaji na gaya maka ka daina bin yaran nan da gudu, yaran zamani ne, shakiyai ne. Waskewa ya yi. To iyaye, ina ba ku shawara, ‘ya'yan wannan zamani, ka rinka lura da lafiyarka da ƙarfinka. In ka ga za ka iya murƙusan yaro ya murƙusu, to bismillah. Amma in ka ga yaro ya yi ƙarfinsa da ɗan ƙwarinsa, kana ɗaga bulala yana riƙewa, ka ce a je ka riƙe ta. Kawai ka bar masa ita, ka kama zage-zage a gefe, ka ce za ka gani, ya fi maka sauƙi.
Masu canja sunan iyaye.
Ko mutum ya zo ya canza sunan uban shi, saba wa iyaye ne, saboda talaka ne shi, ka saba masa. Ko kafiri ne babanka, ko ba musulmi ba ne babanka, bai halatta ka je ka canza sunansa ba, dan ba laifi ba ne dan an kira sunanka kana musulmi, sunan mahaifinka kuma ainihin kafiri. Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa ko zaman fada ne ya kama babanka ya zo yana zaune a wajen sarki, kai ma ka zo kai zaman da ubanka yi a wajen sarki, ya ce muntahal qati'atu an yujalisa rajul abahu inda sultan.
Yana cikin iyakacin sabawa iyaye mutum ya je ya yi tarayya da ubansa a gaban sarki, irin ubansa yana wannan fadanci, shi ma ya zo ya zauna tare da ubansa. Ka bari sai ya gama sai ka je ka yi. Maganganun suna da yawa ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe akwai abubuwan da suke nuna cewa sabawa iyaye ne. Duk wanda ya yi wannan, wallahi ya je kama istighfari. Na farko, duk wanda ya sa iyaye suka yi kuka, to wallahi ya je ya tuba ga Allah. Ko kai sata aka je aka kama ka, uban kai kwana yana kuka, ko kai wani abu na bakin ciki, baban kai kwana bai bacci ba, ka shiga uku. Daka wa iyaye tsawa, ɗaga musu sauti, saba wa iyaye ne. Faɗin kash, yau dan me aka yi kaza, ba a yi wa iyaye. Turbune fuska, al'ubus, a turbune fuska wa uba ko wa uwa, wai saboda ta maka ba daidai ba ko ta miki ba daidai ba, wannan saba wa iyaye ne kuma azaba ne a kai. Canja fuska ko goshi, mutum ya kada goshinsa haka wa iyaye, saba musu ne. Kallon hadirin kaji shine annazaru ilal walidaini shazaran kenan. Mutum yana irin kallon reni, ba akwai kallon reni ba, kana yi mutum wani kallon banza. Duk wanda ya yi wa iyayensa haka ya saba musu. Umartan iyaye kamar yadda ake umartan ɗa, ka ba ubanka umarni: "Baba, miƙo min bokitin nan," saba wa iyaye ne. "Baba, miƙo min ruwa in sha," a'a, ba a yi, sai dai in jariri ne kai. Ba a umartan uba a ce yayi kaza, ba a yi. "Baba, share min gida." "Baba, goge min mota." A a a a. Wani ɗalibi na yake cewa wani ai sai arna marasa imani. Wani ɗalibi na yake cewa ya je ƙasar China. Da ya je China sai wani abokinsa ya kai shi gidansu. Yana kai shi gidansu sai ya ga wani tsoho tukub mai furfura, ya kawo musu abinci, ya kawo musu ruwan wanke hannu, ya yi servicing ɗinsu. Bayan sun gama, ya ɗauke abinci, ya ɗauke cokala, ya gyaggyara, yana mopping, yana gyaggyara inda aka ci abinci. Sai shi ɗalibin nawa, yana nan bai mutu ba, sai ya ce, "Wannan tsohon fa?" Sai shi ɗan China kafirin sai ce, "Babana ne." Ya ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Babana ne." Ya ce, "Babanka shi yake zuwa ya goge maka, ya kawo maka abinci, ya goge maka, ya maka mopping, ya yi maka wanke-wanke?" Ya ce, "A a." Ya ce, "Yau ai na taimake shi, albashi fa nake biyansa." Wala ya ce biyansa nake yi. Malam, ka duba yahudanci malam. Ya ce in na bashi, gwamnati ne za ta zo a motar ɗiban shara ta ɗebe shi a kai shi gidan tsofaffi, a je a zubar da su a can. Ya ce ni ai yanzu na masa gata, yanzu albashi nake biyansa, aiki yake mini, shi yake min shara, shi yake gyara kicin, shi yake wanke-wanke, shi yake goge min gilas, shi yake buɗe min mota, shi yake goge min mota. Ya ce a wata an bashi dala kaza. Kafirci kenan, arne bai yi ba. Shi gani yayi abin burga. To ina gaya muku, a yanzu akwai musulmi da suke da shigen irin wannan tunani. Mutum ya mai da ubansa boyi-boyi saboda kawai ya samu mulki na siyasa, ko saboda ya samu wadata, ko ya samu rufin asiri. Idan sun kawo abinci mutum ya musa, ya ce bai yi ba, ya yi tsaki, ya saba musu. Ƙin taimakon iyaye a cikin aikin gida. Ubanka ya tafi gona, kai kuma kana karta. Ubanka ya tafi shuka, kai kuma kana kwance a sauran ƙofar gida. Wallahi saba wa iyaye ne. Ba a barin uba ya ɗau fartanya ya fita yana gona, kai kana gida, ba a yi. Ka ji da kyau, ko kai kabbara ko kar kai dai, ni dai na gaya maka. Abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya mana afuwa. Bari mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cikin masu biyayya ga iyaye, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.